دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 19 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 187 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 188. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ubangiji ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna bil batili, ta hanya wadda ba ta gaskiya ba. Bai halatta baka ci dukiyar dan uwanka ta hanyar da baka da haƙƙi a ciki, ba kasuwanci kuka kulla ba, ba aiki ko leburanci yayi maka ba, ba gado ka ci ba, ba kyauta ya baka ba, haka kawai ta hanyar ƙwace ko sata ko dabara ko yaudara ko yankan aljihu ko wani abu makamancinsa, shine albatil. Ko ka karɓi rashawa, shine ma'anar wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam. Tudlu ma'tufun ala ta'kulu, sai zanto wala tudlu biha. Haka kuma kada ku mika dukiyoyi ila al hukam, zuwa ga masu mulki, li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ism, kawai dan ku ci dukiyar wani ɓangare na mutane ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Ka san baka da gaskiya, ka yi jayayyar haƙƙin wani naka ne, ka ɗauki kuɗi ka kai wajen alƙali domin ya kwato haƙƙin wani ya baka. To wannan an hana ku miƙa waɗannan kuɗaɗen zuwa ga masu mulki waɗanda za su kwato abin da ba naku ba su ba ku, shine wa tudlu biha, ai la tudlu biha, kada ku miƙa dukiyoyinku, sawa'un kuɗi ne, sawa'un plot ne, sawa'un wata hanya ce, ku ce za ku miƙa ilal hukami, zuwa ga masu mulki, masu hukunci, dan idan kun ba su wannan su danka muku haƙƙin da ba naku ba. Wa tudlu biha hukami li ta'kulu fariqan, dan ku ce za ku ci dukiyar wani ɓangare min amwalin nasu bil ismi, wato na mutane ta hanyar sako, bil ismi, ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Imam Tabari a cikin littafin sa na tafsiri da Ibn Abi Hatim sun ruwaito magana da sanadi wanda yake hasan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Ya faɗa wajen fassara wannan aya, ya ce hadha rajulu yakunu alaihi mal, mutum ne yake da dukiyar wani a kansa, ya karɓa a matsayin bashi, ko ya yi wa wani aiki bai bashi ya kira wani ya masa leburanci bai bashi kuɗi. Wa laysa alaihi fihi bayyana, shi mutumin da dukiyarka take wurinsa ba ya da hujja ko shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa, amma kai a karan kanka ka san haƙƙin wani na wurinka, sai dai shi ba ya da shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa. Fa yajhadul mala, sai zo ya musu ya ce san ba dukiyar ba kuɗin wani a wurina. Wa yukhasimuhum ila al-hukam, har sai hukuma ta kai zuwa ga wurin masu hukunci. Wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi, ya ko san akwai haƙƙin wani a kai, amma ya bari aka je kotu. Wa qad alima annahu asim, ya san sabo yake, amma duk da haka ya bari aka je wurin masu mulki, aka je kotu, kila ma ɗauki lauya ya bayar da cin hanci don a tabbatar da haƙƙin wani a kansa. Mai irin wannan a kansa ne wannan ayar. Kun ga maganar Abdullahi dan Abbas, wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da hoton abin da ayar take haskawa, sai zanto kamar yau ne abin yake faruwa. To da haka dukkan wanda ya je ba da cin hanci da a ƙwace haƙƙin wani a bashi, dukkan wanda ya je ba da cin hanci ga mai mulki dan ya ci gaba da danne dukiyar wani da ke wurinsa, dan mai hukunci ya yi hukunci, an wayi gari sakamako ya nuna a kotu cewa kai kake da gaskiya alhalin baka da ita, wannan abin bai nuna in ka ci ka ci halal ba. Hukuncin mai hukunci la yughayyiru halalan wa la yuharrimu halala, la yuharrimu halalan wa la yuhallilu harama. Hukuncin mai hukunci bai isa ba ya haramta abin da da halal ne ko ya halatta abin da da haram ne.
A zahiri ne kawai ya baka gaskiya, idan an je kiyama za a sake warware hukuncin kuma a kama ka da laifi. Da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da aka karɓa daga Ummu Salama, Allah shi kare da a gare ta. Manzon Allah ce innakum taktasimuna ilayya, yaso da dama kukan yi musu, kukan yi husuma ku zo wurina, wane ce na bin wane bashi, wane ce ƙarya ne baya bi na. Wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'd, mai yiwa ɗaya ya fi gwaninta wajen bayyana hujjarsa sama da ɗaya, ya fi gwaninta wajen bayyana hujja, amma ba dan yana da hujjar ba, yana da baki raurau idan an je kotu, amma ba ya da gaskiya. Wancan ko mai gaskiya ba ya da baki, kila ba gidaje ne, kila ba wayayye ba ne, kila bai yi karatu ba, wannan kuma wayayye ne, dan binni ne, ya iya sassarrafa magana, sai ya je amfani da kitsa magana. Manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda na ɗauki haƙƙin dan uwansa na bashi kawai dan na ji daɗin bakinsa, shi dan uwan ya kasa magana bai kuma kawo shaida ba, ballan sana'a tabbatar masa da haƙƙinsa, to duk wanda na bashi haƙƙin dan uwansa bi qaulihi kawai dan daɗin zancensa, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nari, ya tabbatar wani yanki na nauta na balgato na bashi, ya rage nashi ne ya karɓa ya ci ko kuma ya ki karɓa. Ma'ana manzon Allah bai san gaibu ba kenan. Da haka za a zo wajen sa mutane suna musu da juna, ɗaya mai gaskiya amma ba ya da baki, ɗaya mara gaskiya amma yana da baki. Ina hujja? Ba wanda yake da shaida akan abin da ya da'awa ko abin da ya kore. Kaga a nan gurin wanda ya fi iya bayyana dalilin sun shi za a ɗauka mai gaskiya. Da haka manzo Allah ce idan na ɗauki haƙƙin ɗan uwanka na baka, ka ko san baka cancanta ba kawai dan daɗin bakinka, wancan kuma ya kasa yin magana, to ka tabbatar wuta na baka, ya rage naka karɓa ka ci ko ka karɓa ba. Ina fata an fahimta. Ibn Kasir lokacin da ya kawo wannan aya, ya kawo wannan hadisi, sai ya ce fadallat hadhihi al-ayatu wa hadha al-hadithu ala anna hukm al-hakim la yughayyiru shay'a fi nafs al-amr. Hukuncin mai hukunci bai isa ya canja wani abu wanda yake na hakikanin al'amari. Dan mai hukunci ya yi son rai, dan mai hukunci ya karɓi cin hanci, da ya faɗa abin da yake ba daidai ba, ba shi ke nuna abin ya canji ba. Gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ƙarya tana nan sunanta ƙarya. Duk tantin da aka wa ƙarya ba za ta zama gaskiya ba, duk yadda aka kushe gaskiya kuma ba za ta zama ƙarya ba. Kiyama sai a zo a sake, duk yadda aka wa gaskiya kushe ba za ta zama ƙarya ba, da haka kiyama sai a zo a sake bayani kulla kulla daki daki. Fala yuhillu fi nafsi al-amri haraman huwa haram, wala yuharrimu halalan huwa halal, wa innama huwa mulzamun fi adh-dhahiri, fa in tabaqa fi nafsi al-amri fadhaka, wa illa falil hakimi ajruhu wa ala al-muhtari wizruhu. Ibn Kasir ya ce dan haka gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ba abin da zai canja ta. Hukuncin mai hukunci da yayi idan ya dace da gaskiya to shikenan an samu yadda ake so. Idan bai dace da gaskiya ba yayi kuskure, to shi dai hukuncin yana nan a wurin Allah yadda yake a matsayinsa na gaskiya. Don haka idan yayi kuskure bisa ga rashin sani ko bisa ga bayani da kai na baki sai ya tabbatar ma da gaskiya, ya ce fadal Hakim ajruhu, mai hukunci yana da lada tunda ijtihadi yayi, kai ne kai daɗin baki ya ɗauka kana da gaskiya, da haka ya tabbatar ma ba san raye ba. Wa alal muhtali wizruhu, shi kuwa yanda ya dabara yayi daɗin baki rawar zunubi yana nan akan su gobe kiyama. Ina fatan yanzu dai ma'anar ayar ta fito fili ta hanyar waɗannan asar da wannan hadisi da wancan asar na Abdullahi dan Abbas. Sai aya ta gaba, sai Allah ya
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Riwaya ta tabbata cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim daga Albara ibn Azib, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce mutanen Madina sun kasance a da idan sun je aikin hajji nasu na jahiliya sun dawo gida, to mutum baya shiga gida ta ƙofa, sai a yi masa wata sabuwar ƙofa ta bayan gida ya shigo. Haka suka tamfa, haka al'adarsu ta nuna musu, ko gargajiyarsu, ko mun gani iyaye da kakanni suna yi, haka suka yi. Mutum ba zai shiga ta ƙofa ba, ko sai ko dai ya ketaro ta bayan katanga a sa masa wani tsani ya ketara ya shiga gida, ba zai shiga ta ƙofa ba, ko a yi masa wata sabuwar ƙofa ya shigo. Haka suka riƙa yi. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya dan magance waccan matsala ta su, ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da al ahilla, wato Jirajiran wata, jinjirin wata, al'ahilla jam'i ne na hilal. Al'ahilla ala wazn af'ila ne, sai aka canja masa fasali. Kul, ka ce da su, hiya mawaqitu linnas. Su watanni Ubangiji ta'ala ya sanya su ne don tantance lokuta ga mutane, wal hajji, da kuma tantance lokacin aikin hajji. Akwai wani asar ɗin daban da aka karɓo daga Abul Aliya, ɗaya daga cikin tabi'ai cikin masu tafsirin mutanen Madina, Abul Aliya Ar-Riyahi. Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirinsa. Yace abin da ya iso gare mu mu tabi'ai daga wajen malaman mu sahabbai, an samu waɗansu ne suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai. Suke cewa da shi, me yasa jinjirin wata idan ya fito sai ka gan shi siriri lokacin da yake sabon fitowa, sannan kuma yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, har ya je daren 14 ya kai makwarar girman sa kenan. Daga nan kuma sai ya rinka raguwa, ya rinka raguwa, har ya koma kankani kamar yadda ya fito a farkon lokacin fitowarsa. Suka tambaye manzo Allah me yasa hakan take faruwa. Da Allah ya tashi bashi amsa sai aka musu uslubul Hakim. Uslubul Hakim, ka tambaye wani abu sai a baka wata amsa daban. Dan abin da ka tambaya baya da amfani, sai a faɗa ma abin da yake da amfani. Shine yas'alunaka, suna tambayar ka anil ahilla, dangane da jirajiran wata, me yasa idan sun fito suna yin kanana, daga baya kuma su girma, kuma daga baya su koma yan kanana. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, hiya, su watanni da kuke gani ɗin nan, fitowar su da karewar kowane wata, mawaqitu linnasi, lokuta ne aka sa dan amfanin mutane. Dan ta hanyar kirgen wata ne za a gane yau wane watansa 4 da haihuwa, wane watansa 5, wane watansa 6, wane wata 12 shekara kenan. Yau wane ɗan shekara 7 ne ko ɗan shekara 8 ko ɗan shekara 40. Ba dan watanni ba da ba za a gane wannan ba. Ta hanyar watanni ne za ku yi yarjejeniya ta bashi, ga bashi na baka naira kaza bisa ga cewa za ka biya ni nan da kaza ga watan kaza, 15 ga watan Shawwal ko 25 ga watan Zulqaida ko Almuharram ko Rajab ko wani wata makamancin haka. Mawaqitu linnas, cikin mu'amaloli na mutane, da abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amala, duk an sanya muku wannan. Ta hanyar fitowar wata ne mace idan mijinta wato ya mutu za a ce ta yi wata 4 da kwana 10, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Kaga in ba dan fitowar wata din ba da ba za a gane yau wata 4 da kwana 10 ba, domin ta hanyar haka ne ake gane lissafin kwanaki har a je ga wata kuma a san me aka yi, har a je ga shekaru. Mawaqitu linnas kenan. Wal hajji, kuma ta hanyar watanni ne ake gane lokutan aikin hajji, tunda za mu karanta a can gaba alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ta hanyar fitowar wata ne ake gane haka. Ta hanyar fitowar wata ne za a gane to wanda ɗin nan da mijinta ya sake ta, gashi ko tana yarinya karama bata fara al'ada ba, ko kuma a ta kai shekarun da ta daina al'ada, yanzu watan ta 3 shikenan ta kammala idda kenan. An gane ko? Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Dukkan su kaga wata 3. In ba dan fitowar wata ba za ka lissafa wata 3 din. To shine a madadin ku tsafuna cewa me yasa ya zama ƙarami daga baya ya zama babba daga baya ya zama ƙarami, ku gane hikimar da ta sa aka samu watanni shine wannan. Me yasa ya zama ƙarami, me yasa ya zama babba, kai me yasa ka zama ƙarami, me yasa kai ma ka zama babba, ko me yasa daga baya sai kai rauni? Ai wannan sunnatullahi ta'ala fil hayati. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Ba haka ba ne ba? Kowa da dan kankani ne yana cikin rauni, sai zo ya ƙarfi, daga ba sai ya koma rauni. Shi ma watan haka ne. Lidilala ala annahu khalqun min khalqillah la yastahiqu al-ibada. Dan a fahimci cewa halitta ne cikin halittun Allah. Ya ta'assaru bi mururil ayyami wal layali, yakan tasirantu ta hanyar wucewar yau da gobe. To tunda ko haka ne, ashe bai cancanta ya zama abin bauta ba ga waɗanda suke bautata masa. Ina fatan kun fahimta. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, sai kuma ya ce wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Amsa dangane da wancan abin da ya faru na hadisin Bara ibn Azib wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Da da mutanen Madina in sun dawo daga aikin haji ba sa shiga gida ta ƙofa sai su shiga ta baya. Sai Allah ce wa laysal birru, ba ya daga cikin aikin da'a, bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku ce za ku zo wa gidaje ta bayan gida. Walakinnal birra man ittaqa, in kuna son aikin da'a a samu wanda yayi takawa. To wannan shine aikin da'a. Wannan ku an riga an yi bayani tun a ayar da muka karanta shekaran jiya. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Cewa ake walakin albirra man amana, har aka zo ulaika humul muttaqun. Anan a jumlace walakin albirra man ittaqa, ba sai ka koma can ba. A nan gurin a dunkule, a can gurin a warware. Ma'ana tunda an yi bayanin sa a baya kuma sai an yi bayani a nan gurin, ba ya zama mai ba. Walakin albirra man ittaqa, kamar an yi rufarin ɗinka zuwa abin da ya wuce baya. Wa atul buyuta min abwabiha, ku rinka shigowa gida ta ƙofa, kar ku biyo wa gida ta bayan gida. Yau biyo wa ta bayan gida kan akwai gaskiya a ciki? In dai akwai gaskiya ba sai ka shigo ta ƙofa ba. Wa atul buyuta min abwabiha, ku shigo wa gidaje ta kofofin su. Wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala wajen bin abin da ya ce da barin abin da ya ce kar ku yi. La'allakum tuflihun, dan ku zanto cikin waɗanda za su rabauta. Idan muka lura wajen walaysal birru bi an ta'tul buyuta, kaga laysa dai fi'ilun madi ne naqis, wanda albirru ya zama shine ismu laysa. An ta'tul buyuta da za a ce, amma sai aka kara ba, amfanin baɗin taukidi ne a cikin zance. In kun ga irin wannan tarkibin, dan za ka iya cewa laysa zaidun qa'iman, sai kuma ka ce laysa zaidun bi qa'imin, wannan ya fi ƙarfin ma'ana saboda wannan baɗin. Laysa albirru an ta'tul buyuta min zuhuriha, inda an ce haka ma larabcin yayi, amma wa laysa albirru bi an ta'tul buyut ƙarfin ma'ana yake nunawa. Duk inda ko ga wannan tarkibin ku ɗauka ka'ida ce, ƙarfin ma'ana yake nunawa. Sai Allah ce:
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan saboda yaɗa kalmar Allah a ban kasa, dan saboda ku rage yawan adadin masu barna, ku yawaita adadi na masu ayyukan da'a, ku rage zalunci don ku yaɗa adalci a ban kasa. Manufar yaƙi na musulunci, manufar jihadi na musulunci ba wai kawai dan a karkashe kafirai ba ne ba, ya zanto cewa musuluncin ba karuwa ba, a'a, so ake a faɗaɗa daular musulunci, adadin masu la ilaha illallah ya yawaita, adadin masu adalci ya yawaita, a rage yawan kafirai, a rage yawan azzalumai. Shi yasa manufar ba wai kisan su ba ne manufar, dan da manufar shine kisan su da sai a ce a yaƙe su ba sai an musu wa'azi ba, amma sai ya kasance sai an yi wa'azi, sai an faɗakar, sai an yi kaza, sannan in sun ƙine maganar yaƙi take zuwa. Ina fata an fahimta. Wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, ba dan zalunci ba, ba dan faɗaɗa daular ƙasar ku ba, ba dan kare kabila ba, ba dan kare wani yare ba, ba dan ɗaukaka wata tuta ba wadda ba tutar musulunci ba. Wa za ku yaƙa? Allazina yuqatiluna, waɗanda suke yaƙar ku. To menene ma'anar waɗanda suke yaƙar ku? Anan waɗansu malamai sai suka ce wannan aya mansuka ce, domin ayar tana magana akan mu yaƙi waɗanda suke yaƙar mu ne kadai, waɗanda ba sa yaƙar mu fa ba za mu yaƙe su ba. Amma ga can suratul tauba tana cewa wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kuma tana cewa fa idan salakha al-ashhur al-hurum faqatilul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuduhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Waɗancan ayoyi sun nuna ayyuka kowa da kowa, sawa'un ya yaƙe mu ko bai yaƙe mu ba. Wannan kuma ta ce ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku. Shi yasa sai waɗansu malamai suka ce wannan ɗin Shafe ta. Wa ya shafe ta? Ita waccan ta fa idan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtum, cewa ku yake su duk inda kuka same su, sawa'un sun yake ku ba su yake ku ba, suka ce ta shafe ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan aya tana nan, hukuncin da ba shafe ta barke, amma ya rage na a fahimci ma'anarta. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yaki waɗanda suke yaƙar ku. Sai waɗansu suka ce ma'anarta shine zaburaswa, ma'ana kamar ana so a ce da ku ne, ai kafirai su suka fara yakar ku, suka kore ku daga Makka, suka tilasta ku zuwa hijira Madina. Irin waɗanda haka ɗabi'ar su take, to ya kamata ku yaƙe su. Kamar ana tunatar da ku cewa yaƙin su da kuke yi ba zalunci ba ne, mayar da martani ne, dan su ne suka fara yakar ku. Ka'idar su su yi adawa da ku, su cutar da ku, ko su tsokane ku, ko su nemi faɗa da ku. Lokacin da ku kuke yi ramuwa kuke, ba azzalumai ba ne, dan ɗabi'ar su ne su yaƙe ku, ba sa ƙaunar ku ko alama. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba sa saurara wa mu'mini, ba sa kiyaye masa dangantaka ta jini, ba sa kiyaye masa martaba ta alkawari. Wai dan kun yi alkawari da su cewa wai za su tsagaita wata daki, wai ba za su cuce ka ba, ƙarya suke. Haka Allah ya ce, iyakacin ta baka in dai kafirai ne. Wai su yi alkawari da kai ba za su cuce ka ba tun da gidanku ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ƙarya suke, sai dai in ba su samu dama ba. In ko har sun samu dama to za ku in yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Sune kullun za su tsokane ku da in banda tsokana, in banda rashin mutunci, in banda neman kar a zauna lafiya, in banda neman kaza, in banda neman kaza, menene a cikin watan Ramadana mai alfarma shikenan gwamnatin tarayya ta yadda a zo a gayyato a zuwa zaɓi sarauniyar kyau a Najeriya? Ba cin mutunci ba ne ba wannan? Wani dan uwa ya bugo mun waya jiya rai a bace, ya ce ya karanta a jaridar This Day ta ranar Asabar, wani arne ya ɗauki hoton mata da suka fara zuwa daga ko ina na duniya waɗanda za su yi gasa ta zaɓen sarauniyar kyau, ya buga su, yake cewa to kun ga kyawawan matan da musulmai suke mana bakin ciki bar mu gani a Najeriya. Ni ko ina ba da tabbacin cewa ko annabin su ya fito daga kabari in ya ga waɗannan sai ya sha'awar su. Dan girman Allah, wannan ba tsokana faɗa ba ce ba, ba neman kar a zauna lafiya ba ne ba, ba cin mutunci ba ne ba wannan. Yanzu ina amfanin ma'aikatan tsaro in ba a kama wancan ba? Ya yi rubutu a cikin jarida irin wannan, jaridar da ba wai a Najeriya ba kaɗai, intanet take shiga ko ina a yaɗa ta a duniya. To amma dukkan waɗannan inda musulmi ya rabin wannan sai a ce musulmi ba su zaman lafiya. In musulmi ya faɗa na wannan abin sai a ce musulmi ba sa son zaman lafiya. Duk rikicin da aka taɓa yi a Najeriya, wani guda ɗaya ne wanda musulmi suka fara tsokanan wanda ba musulmi ba? Babu guda ɗaya daga ciki. Duk waɗanda suka zalunci mutane ko a Tafawa Balewa ko a Zangon Kataf, ba duk an kama su ba, ba duk an yi hukunci ba? Wa aka zartarwa da hukunci ko mutum ɗaya? Bindigar wa aka ƙwace ko bulletin wa aka ƙwace? Babu ko guda ɗaya. To amma wannan in har su suna da laifi, mu ma muna da namu laifin. Yanzu mu musulmai ba mu da kimar da shugabanninmu za su tashi su je su ga Obasanjo su ce in dai kai kana son tazarce kuma har kana son ƙuri'ar mu kuma ka yarda mu ɗan Najeriya ne, ba za a yi wannan abin ba a Najeriya gaba ɗaya. Dan mu ma musulmi muna da ƴanci. Yin sa cin mutuncin mu ne, ba a respecting human ɗin mu ba. To amma wa ya je? Ba wani sarki da ya je, ba wani gwamna da ya je, ba wani minista da ya je, babu wani malami da ya je. Kuma wallahi sarakuna uku kaɗai daga cikin sarakunan arewa manya-manya, saboda kimar su, saboda darajar su, saboda albarka da ya baiwa gidajen su tuntuni, wallahi su uku kaɗai in suka tashi suka je suka cewa Obasanjo a janye wannan, wallahi za a janye. Haka malaman mu akwai manya-manya da ake girmama su, ake ganin su da kima, a wani lokacin ake jin tsoron su sama da yadda ake jin tsoron Allah. Su tashi sai su ce suna neman appointment za su ga shugaban kasa, ba su yadda a yi wannan ba. Yin wannan cin mutuncin mu ne mu musulmai, musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Za a yi wata ƙungiyar addini ce ko taron yan jaridu, ka faɗa wata ƙungiyar addinin musulunci da ta kira taron yan jaridu ko a matsayi na reshen jihar Borno ta kalubalanci wannan abin, a buga a This Day, a buga a Weekly Trust, a buga da a Daily Trust, a buga a dukkan wata jarida mai fitowa, a ga muryar musulmi cewa bai yadda ba. Waye yi? Laqad asma'ta law nadaita hayyan, walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakta biha adaa'at, walakin anta tanfukhu fi ramad. Laqad asma'ta law nadaita hayyan, da mai rai ka kira da ya ansa, amma tun da ka kira wanda ba mai rai ba, ba zai ansa maka ba. Da a cikin wuta kai busa, da wuta ta tashi, amma busa kake cikin toka, da haka wuta ba za ta tashi ba.
Ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Ma'ana ayar tana zaburar da wanda ya maka kai masa. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan mataki na biyu ne na jihadi, domin saboda nauyin jihadi ba a shar'anta shi ba karo ɗaya lokaci guda, sai aka bi mataki mataki. Mataki na farko, uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah madaukakin sarki ce an yi izini ga waɗanda aka zalunta cewa fa an zalunce su, an yi izini a gare su su tashi su kare kawunan su. Kaga nan izini aka yi, ba a ce ba ku yi yaki, sai aka ce an yi izini. Da ana hana ku amma yanzu an yi izini. Mataki na farko kenan na jihadi. Sai mataki na biyu, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. In kun tashi yaƙa kar ku yaki kowa sai wanda yake yakar ku, wanda bai yake ku ba ku ƙyale. Sai aka zo mataki na uku na ƙarshe, fa idan salaka al-ashhurul hurum faqatulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuduhum wa ahsuruhum wa qawdu lahum kull marsad. Sai sun to mataki na ƙarshe na shar'anta jihadi kenan, cewa ya zama wajibi. Tare da an ce ku yaki wanda suke yakar ku, sai Allah ce wala ta'tadu. Ina son dukkan musulmi mai adalci, wanda ma ba musulmi ba wanda yake da adalci, ya kalli nassoshin da za mu karanta yanzu, aya ta Qur'ani da kuma hadisin manzon Allah, ya ga cewa menene ta'addanci a cikin musulunci. Allah ce wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Sawa'un a cikin arna suke, a cikin musulmai suke, in dai in ta'adda ne Allah baya son. Sai manzon Allah ya fassara mana su wane ne masu yin ta'addanci a cikin jihadi. Wanda ya je kashe mace a cikin ana yaƙin musulunci, ko da arniya ce ya kashe ta, in dai mace ce ya yi ta'addanci. Wanda ya kashe tsoho ya yi ta'addanci. Wanda ya kashe yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya yi ta'addanci. Wanda bayan ya kashe gawa sai ya katantana ta ya yi ta'addanci. Duk a ladubban mu na jihadin musulunci waɗannan ababen an haramta mana. To menene ta'addanci a ciki? Me ta'addanci a cikin musulunci da kullum sai a cewa musulmi dan ta'adda? Gashi Allah ce wala ta'tadu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, ya ce wujidat imra'atun maqtulatan fi ba'd maghazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya je yaki, an gwamza yaki tsakanin musulmai da kafirai. Bayan wutar yaki, bayan korar yaki ta lafa, sai aka ga wata mace wadda ba musulma ba, matacciya. Manzon aka je aka faɗa manzon Allah gafa an kashe wata mace. Abdullahi dan Umar ce fa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an qatlin nisa'i wa sibyan. Tun daga nan manzo Allah ce kar a sake kashe mace a wajen yaki, kar a sake kashe yara a wajen yaki. Ka duba wani musulun, wani addini ne kare yancin mace kenan. Wannan matar da manzo Allah ce kar a kashe ta, musulma ce ko arniya ce? Amma manzo Allah ce kar a kashe ta. To ina ga musulma? Ka ƙarshen yancin mata ke. Waɗansu masu kururuwar yancin mata suna surute daban. Gashi dai kafin a zo a ce ga asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya, manzo Allah ce kar a kashe yaro. Wannan hadisin kuma yana cikin Bukhari. Wani hadisin ya zo cikin Muslim daga Buraida, manzon Allah ce ughzu bismillah fi sabilillah. In za ku tafi yaki ku tafi da sunan Allah, kuna masu neman taimako da sunan Allah, kuna masu roƙon Allah tare da yin tawassuli da sunansa fi sabilillah, kuma ku yaƙin dan Allah, ba dan kawunan ku, ba dan kuɗi ba, ba dan ganima ba. Faqtulu man kafara billahi, ku yaki wanda ya kafirce wa Allah. Ughzu, ku yi yaki, wala taghullu, kar ku saci dukiyar ganima kafin araba, wala taqdiru, kar ku yaudari abokin adawa. Ku ce zo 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 a tsagaita wutar yaki, a yi yarjejeniya nan da wata 5 ba za mu kare yakan juna ba. Ya sake bayan wata 2 da wannan yarjejeniya ku je ku yake shi. Manzo Allah sai ku yi haka. Wanda duk yayi haka sai an daga masa tutar ranar tashin kiyama, dan manzo Allah ce li kulli qadrin liwa'in yawmal qiyama wa yuqalu hadhihi qadratu fulan. Sai an daga masa tuta tashi a ce ga kowane mayaudari, manzo Allah ce yana da tutar da za a daga masa ita kowa ya gani. Amfanin daga masa tuta dan kowa, duk wanda ya ga tuta ya zo ga waye a ƙarƙashin tutar, sai a ga mayaudari ne wani gashi na a ƙarƙashin tuta. Ko da ko waɗanda ba musulmi ba ka yaudara, ko da kirista ka yaudara, ko da yahudu ka yaudara, ko da ba majusi ka yaudara. Likulli gadirin liwa yawmal qiyamati. Wala tumassilu, kar ku ce za ku katanta na gawa. Wala taqtulu walida, kar ku kashe yaro ƙarami. Shine ma'anar wala ta'tadu. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ubangiji ta'ala baya son yan ta'adda.
Abdullahi dan Abbas ce ma'anar wala ta'tadu ay la taqtulun nisaa was-sibyana wash-shaykh al-kabir wala man alqa salama wa kaffa yadahu. Kar ku ce za ku yaƙi mata, kar ku ce za ku yaƙi yara, kar ku ce za ku yaƙi dattijai wanda sun manyanta. Haka dukkan mutumin da ya nemi sulhu ana cikin yaƙi sai ya ɗaga hannu ya ce yayi saranda, kar ku yaƙe shi. Wa kaffa yadahu, ya kame hannunsa bai yaƙe ku ba. Fa idza fa'altum faqad itadaytum. In har kuka yi kowane ɗaya daga cikin wannan to kun yi ta'addanci. Wato kenan kaga fahimtar musulunci ta hanyar ayoyi da hadisan manzon Allah shine hakikanin da ake buƙata, ba fahimtar musulunci ta hanyar kuskuren wani musulmi ba. Da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba, in suna son su yi wa musulunci hukunci da cewa nagartaccen addini ne ko ba nagartacce ba ne, sai su kalli aikin wani musulmi guda ɗaya. In ya yi kuskure su jingina wa musulunci. Kaga wannan kuma ba daidai ba ne, ba adalci ba ne ba. Sai ka kalli littafinsa da ya yi imani da shi musulmin, littafinsa ya goyi bayan kuskurensa. In sata ya maka, Qur'ani ya goyi bayan sata. In yaudara ka yi, Qur'ani da hadisi sun goyi bayan yaudara. In ha'inci ya maka, Qur'ani da hadisi sun goyi bayan ha'inci. Dukkan abin da ya maka na ba daidai ba, sai ka duba a koyarwar littafin sa shi musulmin nan da ya imani da shi yaya abin yake. To da shi ne sai kai hukunci kan addinin. Amma kar ya zanto aikin wani musulmi guda ɗaya ya hana ka furta kalmar shahada da an ce ka zaka ce musulman ma ga yadda yake. Ma'ana dan ya zama rufa rufa littafin fa, koyarwar fa, Qur'anin fa, hadisin fa. Dan kuma in za a muku hukunci da wannan abubuwa da dama da kuke a matsayin ku na wanda ba musulmi ba, ina inda aka faɗa cikin littafin ku cewa ku yi, ku kawo aya guda ɗaya a cikin littafin ku da kuka ce littafi mai tsarki da ta yi izinin a yi zina ko a sha giya, ko ɗaya babu. Ku kawo littafi aya guda ɗaya a cikin littafin ku da ta ce mace su tafi tsirara, ko ɗaya babu. To shikenan kuma wannan sai wani ya zagi littafin ku cewa ya ba da izini a yi zina, ya ba da izini a sha giya, ya ba da izini a yi kaza. In yi haka ya za ku ce kuma bai muku adalci ba. To dan me ku za ku zagi musulunci saboda aktin ɗin wani musulmi wanda yake yayi ba daidai ba? Ina fatan kuna fahimta. Kuma da yawa irin waɗannan bayanai yana da kyau musulmai mu rinka fahimtar su lokacin da ake karatu, dan mutum yakan samu kansa a cikin matsatsi wanda yake aiki, sawa'un yana aikin ɗan sanda ko yana aikin soja ko wata babban ma'aikata a gwamnatin tarayya, gashi musulmi, sai waɗanda ba musulmi ba su sa shi a matsatsi, su tuhumce shi, yana ƙoƙarin ya kare kansa ya kasa saboda baya zuwa makaranta. Yayi ta ƙoƙari, sai kullum su mayar da shi a matsayin mai ba da mai kare kai ne, baya iya kai hari. Sai a ce kun yi kaza, kun yi kaza, sai zo tambaye malam, wai an ce fa addinin yayi kaza yayi kaza, me ya bayani? Sai malam ya faɗa masa. In ya je ya ba da ansa wannan, gobe sai su jefa masa wuta, kuma sai ya je ya koma ya tambaye malam kenan, baya da abin da zai kare kansa. A madadin ya kai hari sai a mayar da shi ya zama mai kare kai. Daga lokacin da soja zan to kare kai yake ba hari yake kaiwa ba, an gama cinsa da yaki. To saboda haka halartar makaranta za ta sa mu fahimci waɗannan nassoshi, musamman a daidai wannan lokaci da ake yaɗa zargi da tuhuma ga musulunci da musulmai, don mu ga ina ne inda za mu ce eh ga abin da musulunci ya ce, ina ne kasawar waɗansu musulmi ce eh waɗannan duk da musulmi ne amma wuri kaza sun yi kuskure, abin da suka yi ya saba koyarwar Qur'ani ko ya saba koyarwar hadisi. Wannan ko baya sa a hukunta addinin gaba ɗaya da laifin wani mutum guda ɗaya ko biyu ko uku wanda suke dangantuwa zuwa ga addinin. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم, ku yaƙe su duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku kore su, ku fitar da su daga gidajensu irin yadda su ma suka fitar da ku daga gidajenku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, wal fitnatu kafirci da suke kai ashaddu min al qatl shine abu mafi tsanani sama da kisa. In kun yaƙe su sa iya tuhumar ku cewa kun karkace su, amma kar su manta in har kisa laifi ne, kafircewa Allah ko ai yafi kisa zama laifi. Saboda haka abin da ya halatta a yaƙe su shine kafircin da suka yi, inda sun fita kalmar shahada da ba a yaƙe su ba. Shine ma'anar wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wa la tuqatiluhum inda al masjid al haram, kada ku yaƙe su a wurin masallaci mai alfarma na cikin garin Makka, hatta yuqatilukum fihi, har sai in sun yaƙe ku a cikin sa. Wato wannan aya tana nuna haramcin yin yaƙi a cikin garin Makka sai fa in kafirai sun fara yaƙar ku. Fa in qataluukum faqatuluhum, in har suka fara yaƙar ku, duba da cewa ko an hana ku yaƙi a wurin, sai suka ce bari su ribaci wannan damar su yaƙe ku, to kuma faqatuluhum. Kazalika jazaa'ul kafirin, kamar haka ne hukuncin kafirai yake. Fa in intahu, In suka daina abin da suke na kafirci, suka daina abin da suke na cin zali, suka daina abin da suke na tsokanar fada, fa inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai gafara ne dangane da abin da suka yi baya, Ubangiji ta'ala mai jin kai ne, ko kuma ba za ku yake su. Sai Allah ya
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har ya zanto ba a samu fitina ba a ban kasa. Abinda ake nufi da fitina a cikin wannan ayar kafirci. Ku yaƙe su har ya zanto ba a samu kafirci ba a ban kasa, ya zanto tsantsar tauhidi ake a ban kasa, har ya zanto ba a samu zalunci ba bi kulli nau'in min anwa'ihi, bi kulli shaklin min ashkalihi, ya zanto adalci kadai ake a ban kasa, hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, addini gaba ɗaya ya zanto na Allah ne. Fa in intahu, in suka daina yakar ku, to fala udwana, sa'ilin nan babu ƙetare iyaka kuma akan kowa. Fa in intahu, in suka yi kalmar shahada ko suka daina yakar ku, fala udwana, to babu ta'addanci akan kowa, babu wanda za a ƙetare wa iyaka illa ala zalimin, sai azzalimi. Ma'ana kar mutum ya ɗauka cewa kuma dan yayi kalmar shahada ya shigo musulunci, duk da an hana a yaƙe shi a zubar da jininsa, to fa kuma idan ya shigo musulunci akwai ladubba da zai lazance su, domin idan yayi wa wani ta'addanci ya kashe shi, shi ma za a kashe. Dan shine fa inin tahaw fala udwana, kuma ba za a sake ketarewa mutum iyaka ba in ya shiga musulunci illa ala zalimi, sai fa in zalimi ne. In ya ɗauki dukiyar wani, to shi ma za a kere masa hannunsa kenan. In yayi fashi da makami, za a yanke hannun dama da kafar hagu, ko a kashe shi, ko a yi kaza, ko a yi kaza, kamar yadda aya ta yi bayani cikin suratul ma'ida. Shine fala udwana illa ala zalimin. Sai Allah ya
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ubangiji ce ash-shahrul haramu bi shahril haram, wata mai alfarma a iya ramuwa da shi da wata mai alfarma dan uwansa. An haramta musulmi yaki a cikin waɗansu watanni sanannu. Waɗannan watanni suna Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram, sai kuma watan Rajab. To wani lokaci kafirai sukan ce bari tunda an hana su yaki a waɗannan watannin, bari mu je mu kai musu hari mu yaƙe su. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ash-shahrul haramu bi shahril harami, duk wanda ce zai ƙetare muku alfarma cikin wata mai alfarma, to kuma sai ku rama a cikin wata mai alfarma din. Wal hurumatu qisas, ai a cikin watanni akwai kisasi, akwai ramuwa, tunda su sun ketaro iyakar ku a cikin wata mai alfarma, kuma ku tsallaka tasu iyakar. In ba haka ba sai su ribace ku duk shekara watanni 3 ko 4 su ta kisan ku, dan sun san ba za ku ɗauki matakin ramuwa ba. Amma yanzu su fahimta cewa ku fara kai musu hari ne an hana ku, amma in sun kawo ya halatta ku kare kanku, ya halatta ku mayar da martani. Shine ma'ana wal hurumatu qisas, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda duk ya tsallaka muku iyaka, kuma ku tsallaka masa iyaka gwargwado yadda ya ketaro taku. An fahimta ko? Ma'ana kar ya ce zai ribaci wannan lokaci dan ya zalunce ku, dan ya muku ba daidai ba. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani Allah ta'ala ma'al muttaqin, yana tare da masu takawa. Sai Allah ta
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyoyinku fi sabilillahi domin taimaka ma addinin Allah ta'ala, domin yaɗa kalmar Allah, domin yaɗa kalmar musulunci. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. To me ake nufi da jefa kai zuwa ga halaka? Wato jefa kai zuwa ga halaka shine yin rowa, rashin kashe kuɗi don ciyar da addinin musulunci gaba. Domin hadisi ya tabbata daga Abi Imran at-Tujaibi. Abu Imran at-Tujaibi yake cewa kunna bil Qustantiniya wa ala ahli Misr Uqbah bin Amir al-Juhani. Mun kasance a garin al-Qustantiniya, can ƙasar Romawa ne. A lokacin wanda yake shugaban musulmi ko gwamnan musulmi a ƙasar Misra A ƙasar Egypt shine Uqba ibn Allah. Wa ala ahli Sham Fudala ibn Ubayd sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kuma wanda yake gwamna a ƙasar Sham shine Fudala ibn Ubayd, shi ma dai sahabin manzon Allah. Yace fa kharaja min al-madinati saffun azimun min ar-rum. Sun zagaye garin na Constantinople ba shiga ba fita. Yace kawai sai ga wani sahu mai yawa na adadin mayaka cikin Romawa sun fito daga cikin garin wannan, daga wannan birni na Constantinople. Qala, ya ce wa safafna saffan aziman min al-muslimina, mu musulmi sai muka yi sahu mai tsawo dan fuskantar su. Lokacin da muka wannan tsawo mai dan fuskantar su, fa hamala rajulun min al-muslimina ala saffir rum, sai wani barde cikin baradan musulmai shi kadai ya fita daga cikin sahu ya kutsa kai cikin Romawa ɗin nan shi kadai ya kai musu hari, hatta da khalafihim, har ya shiga cikin su. Da ya shiga cikin su ya kai farmaki, ya kai farmaki, sun makar da ilaina muqbilan, sannan ya juyo kuma ya sake dawowa. Wato irin baradan nan da ya a Kano faɗa a taho dan a abin nan a baiwa sauran kwarin gwiwa kenan. Fasahan nasu, sai mutane suka yi raki da katuwar murya, wa qalu, suka ce subhanallahi alqa bi yadihi ila tahluka. Suka ce subhanallahi, ya jefa kansa halaka. Gashi ko Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Yaya mutum ɗaya ya jefa kansa cikin dubban mutane? Ai wannan jefa kai ne zuwa ga halaka. Haka suka fahimci ayar su, subhanallah alqa bi yadihi ila tahluka. Fa qama Abu Ayyub al-Ansari, sai Abu Ayyub al-Ansari ya tashi, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum tata'awwaluna hadhihi al-aya ala hadha at-ta'wili. Ina jin ku yaso da dama kuna fassara wannan aya a irin wannan fassara. Wa inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fina ma'ashar al-ansari, ita ko wannan aya mu mutanen Madina mu aka saukar da ita akan mu. Inna lamma a'azza Allahu dinahu wa kasura nasirihi ko wa kassara nasirihi, lokacin da Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka addininsa ya yawaita masu taimakon addinin, qulna, sai muka ce fi ma bainana, a tsakankaninmu, ba'adna li ba'din, sashi na magana da sashi, mu ɗan Madina wanda muka kashe kuɗi muka taimaki musulunci, sai muka je muka yi mitin, muka yi magana sirran, muka yi gana a juna a sirrance min Rasulullahi, manzon Allah bai sani ba. Muka ce me? Inna amwalana qad da'at, dukiyoyinmu da yawa sun tafi a yaƙin Badar da yaƙin Uhudu da gazotul Khandaq da wacece da wacece, mun kashe dukiyoyinmu da yawa. Falau anna aqamna fiha, yanzu kuma ai ya isa haka, sai mu dakata yanzu mu dan gyaggyara abin da ya tafi na dukiyar mu, dan kasuwa yayi, manomi yayi, mu matse bakin aljihu mu daina cewa haka ya isa, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Fa aslahana ma ba'a minha, mu cike gurbin da muka rasa na dukiyar mu wanda muka kashe wajen ginin masallaci ko islamiya ko gidan marayu ko jihadi ko yaɗa kalmar Allah. Mu zo kuma yanzu mu raye dukiyar dan mu farfado da ita. Fa anzalallahu fi kitabihi yaruddu alaina ma hamamna bihi, sai Allah ya saukar da wannan aya cikin littafinsa yana mayar mana da martani dangane da wannan niyyar da muka nufaci. Fa qala, ya ce da mu, wa anfiqu fi sabilillah, ku ci gaba da ciyar da dukiya don yada kalmar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Ma'anar ta fito? Ma'ana yanzu matse bakin aljihu, a ce ana neman taimako na musulunci, ka matse bakin aljihu, kai ne ka jefa kanka zuwa ga halaka. Kana da ƙarfin da zaka ba da ₦1000, sai ka ba da ₦10. Kana da ƙarfin da zaka ba da ₦100, ba abin da ya ciwon kai, baka ma san ka bayar ba, sai ka zo kana ba mutane da ₦5 canjin goro, irin da wannan faɗa nan. Ma'ana ka jefa kanka zuwa ga halaka, ka jefa kanka zuwa ga halaka. Wallahi duk mai ikon ya ciyar da ₦1000 ba tare da ya cuci komai cikin dukiyarsa ba, ya rage ya dawo da ita ₦10 ko ₦20, wallahi tallahi ya cuci kansa. Alqabi yadihi fi tahluka, ya jefa kansa cikin halaka. Gashi waɗannan sun kashe ne da yawa, suka ce bari mu dakata don mu ɗan gyaggyara, aka ce su ci gaba, kar ku dakata. Kai ko baka kashe komai ba, kai baka yi komai ba. Sai a tayar da masallaci mu kasa ginawa, a tayar da islamiyya mu kasa ginawa. Mu ɗauki nauyin mai wa'azi mun tura kan dutsen Goza ko kan wani gari ko wani kauye inda zai je karantar da musulmai, inda zai je kira waɗanda ba musulmai zuwa ga musulunci, mun kasa yi.
Amma waɗansu ayyuka waɗanda ba su ya kamata ba sai mai tare gengeniya a kansu. Doguwar katanga da wayoyi, wace ce wace ce, wannan shine abin da ke gaban mu. Mota, canjin riga, takalmi, hula, shikenan abin da yake gaban mu kenan. Amma ya za a yi yaɗa kalmar Allah wanda ba musulmi bai shigo musulunci? Ya za mu yi musulmin da ya musulunta ya ƙara fahimtar addinin yadda ya dace? Ya za mu kashe dukiyar mu ta wannan hanyar? Shine sai mu kasa. Mu ba ɗaukar nauyin ɗalibai ba su je su yi karatu, mu ba kaza, mu ba kaza, mu ba kaza ba, shikenan duk ba ma iya komai. Sai yan kaɗan daga cikin mu masu himmar cikin mu. In an samu mutum ɗaya a gari, duk abin da ya taso sai a ce a je wurinsa, duk abin da ya taso a ce a je wurinsa, har a gaji yadda shi ya kasa. Ko kuma alal akalli yana da dai hudud na abin da zai iya yi. Yanzu duk abin da ya taso a garin sai a je wajen Bukar Balori, a je wajen wane ne, a je wajen wane ne, a je wajen Tijjani Balori, a je wajen wane ne. Takaitattu dai mutane waɗanda suke kamar da muka ce ayyamu ma'adudat, wannan rijalun ma'adudat ne ba ko ba haka ba. Takaitattu haka ana ƙirga su da yatsan hannu, ba su wuce yatsa ɗaya ba, in sun yawa su kai yatsa ɗaya da rabin yatsa, ba haka ba ne ba. Duk ina sauran mutane su. To don saboda haka gaskiya akwai buƙatar taimaka addinin musulunci da dukiyoyin mu. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kowa a nan gurin haƙƙin na kanmu, mu duka nan, wallahi tallahi. Kowa haƙƙin na kansa. Kar ku taɓa ɗauka cewa wai ana jiran sai mai kuɗi wane, sai attajiri wane, sai minista wane. Wannan nauyin yana kansu da yawa saboda sun fi kuɗi da yawa. Kai kuma da kake da kaɗan, kai ma daidai nakan yana kanka. Ke ma da kike da kaɗan, ke ma daidai nakin yana kanki. Tun daga mai zoɓa rodo har mai abincin sayarwa, har kowa na kansa. Wallahi tallahi ba kuna yin dashi ba a duk wata ku ɗauki kuɗi ku canza samirori? Me kika taɓa bayarwa na musulunci? Ki je ki ga wata wadda take addinin da ba naki ba, a gindin titi tana soya doya da kwai tana sayarwa, a duk sati nawa take kaiwa ɗakin ibada nata don taimakon addinin ta? Ke kuma nawa kika kawo masallaci don taimakon addinin ki? To ku yi kabbara mu wuce. Ka san abu in bai shafe ku ba ne kuke kabbara, amma in ya shafe ku sai ku shiru. Wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila taluka wa ahsinu. To ku yi ihsani mana. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ubangiji ta'ala yana son masu ihsani. Ku yi ihsani don Allah yana son masu ihsani. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana son masu takawa, yana tare da su, sannan kuma yana tare da waɗanda suke masu ihsani. Allah sa mu cikin masu ihsani. Aya ta gaba.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmul hajja, ku cika aikin haji, wal umrata, kuma ku cika ibadojin da ke cikin umra, lillahi, don Allah shi kaɗai. Kuna masu neman yardarsa, kuna masu neman ladansa, ba don gasa ba, ba don yi wa juna alfahari ba. Imam Ibn Jarir Tabari ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas dan fassara wannan aya. Yace man ahrama bi hajjin aw bi umratin, dukkan wanda ya kulla niyya ta aikin haji ko umra, fa laysa lahu an yuhilla hatta yutimmaha.
Bai dace a gare shi ba ya ce zai warware niyyarsa ta umara ko aikin haji bayan yayi ihrami har sai ya cika. Da su ake waɗanda sun riga sun kulla ihrami. Atimmu alhajja wa atimmu al'umrata liman lillahi. Ku cika aikin haji, ku cika umara in dai har kun riga kun kulla niyya daga miƙati. Yace tamamul hajji yawmun nahari, cika aikin haji ko yana faruwa ne a ranar babbar sallah. Idza rama jamratul Aqaba, idan mani ya je ya jefi jamratul Aqaba, wa zara albaita, ya ziyarci ɗakin Allah, ya yi tawafin da ake kira da suna tawaful ifada ko tawaful ziyara ko tawaful rukuni, duk sunayensa ne. Wanda duk yayi wannan faqad halla min ihramihi, lokacin ya riga ya warware ihraminsa kenan kullihi gaba ɗayansa, zai iya cire ihraminsa ya sa kayan gida. Kwanaki da za a yi na Mina 2 ko 3 ba sa buƙatar ihrami, ba dole ba ne sai ka sa ihrami tunda ka yi tawaful ifada. Wa tamamul umrati, cika umara kuwa ya za tafa bil baiti, idan mani ya zo ya tawafi ga ɗakin Allah, wa bis safa wal marwati, ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, faqad halla, shi kuma ya riga ya warware umararsa, ba abin da zai yi sai ya je ya aski ko ya je ya sai ya riga ya kammala umara. Ina jin game da aikin umara mun yi bayani shekaru 2 da suka wuce cikin suratul Fath, wanda yake son ya ji bayani sai ya je nemi wannan kasu cikin suratul Fath. Game da aikin haji na taɓa yin lacca a nan masallacin akan aikin haji, lacca uku ne akan aikin haji wadda nake da nutsuwa cikin zuciyata gwargwadon dan abin da Allah ya sanar da ni na faɗa game da wannan ibada. Lacca ɗaya a nan masallacin, lacca ɗaya a Usman bin Affan a Kano, wata laccar kuma a Bauchi. Amma lallai ta nan ɗin nan na fi ji da ita, daga nan ta biyunta sai ta Kano ta Usman bin Affan, ta ƙarshen su ta Bauchi, dukkan su kuma akan aikin haji ne. Kaga duk wannan yanzu ba sai mun yi dogon bayani na aikin haji ba, tunda ba fiqhu muke karantawa ba, tafsiri muke kawai, za mu dan tsokani kaɗan kaɗan ne cikin ayoyin mu. Wa atimmul Hajj wal umrata lillah, ku cika aikin haji kuma ku cika umara domin Allah. Fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, fa in uhsirtum, idan an katangance ku, famastaysara min al hadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Me yake nufi da idan an katangance ku? Kai ne ka ɗauki ihrami daga miƙati, ka sanya kayanka na ihrami, ka riga ka kulla niyyarka ta umara ko aikin haji, ka tafi garin Makka, kafin ka karasa sai aka tsare ka a hanya saboda ana yaki, baka da wata hanya da zaka bi sai wannan kuma ana yaki. To a irin wannan lokaci abin da yake hannunka na hadaya sai ka yanka, sai ka cire ihrami ka dawo gida, za a baka ladan kayan aikin haji. Shine fa in uhsirtum, idan an tsare ku a hanya saboda yaki bayan kun riga kun ɗauki ihrami, fa mastaysara min alhadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya, sai ku yanka. Raƙumi ne ya sauƙaƙa a yanka, sa ne a yanka, rago ne a yanka. Fa mastaysara min alhadi kenan. To a nan gurin wajen abin da zai kare mutane har ya ba su daman yin wannan, malamai sun yi saɓani. Waɗansu suka ce idan ana yaƙi, waɗansu suka ce ba sai yaƙi ba, kowane irin abu ne. Mujahidi ke cewa alhasru alhabsu kullu, duk abin da ya tsare ka a hanya. A fatawarsa ko rashin lafiya kai, ka ɗauki ihrami kenan sai rashin lafiya ta kama ka, ba za ka iya ci gaba ba, ma'ana yanzu kana buƙatar ka dawo gida don jiya. To daga wannan lokaci sai ka yanka dabba a matsayin hadaya, sai ka dawo gida daidai da za a baka ladan kayan aikin hajji kenan. Babban hujjan su ko abin da zai taimaka wannan hadisin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala Duba'ata bint Zubair. Manzon Allah ya je wajen wata mace da ake kira Duba'a bint Zubair. Fa qala laha, sai ya ce da ita, la'allaki aradti al-hajja, kamar alaman kiniyar ki tafi aikin haji bana. Qalat, tace wallahi la ajiduni illa waji'atan, wallahi ba ni da lafiya manzon Allah, inda ina da lafiya kan da na yi niyyar aje aikin haji bana da ni. Fa qala laha, sai manzon Allah ce da ita, hujji wa shariti quli allahumma mahilli haythu habastani. Yace ba komai, ɗauki niyyar aikin hajjin ki amma ki sanya sharadi, ko baka da lafiya ko kana jin tsoron hanyar ba kyau, kila yaki zai rinta a hanya. To da ka je ihrami, lokacin da ka cire kayan gida ka sa ihrami, sai ka yi niyyar aikin hajji amma tare da sharadi. Shine ma'anar hujji wa sharadi. Sai ki ce Allahumma, ko sai ka ce Allahumma mahilli haythu habastani, ya Ubangiji gashi na kulla niyyar aikin hajji ko umara, amma zan warware ihrami a inda ka kaddara a tsare ni, ta yadda ba zan iya ci gaba ba, in Imma saboda rashin lafiya, imma saboda yan fashi sun tsare hanya, imma saboda ana faɗa tsakanin waɗansu kabilu ko tsakanin wata ƙasa da ƙasa, ba hanyar da zan bi in wuce. A nan gurin iyakacin inda shi ne ka tsaya, sai ka warware ihrami, sai ka yanka dabba, sai ka dawo gida, za a baka ladan kamar kayi aikin haji ko kamar kayi umara. Sai dai in baka taɓa yin aikin haji ba da lokacin da duk ka samu dama hanya ta yi kiliya komai yayi daidai, sai ka kuma ka je ka sake aikin haji. In baka samu dama ba kuma shikenan, wannan ya riga ya wadatar. Kun fahimci fa ina husirtum? Ga yadda yake a jere a mustahabbi, amma sai mutum ya canja yayi wani kafin wani, face sai manzo Allah ce la haraj, la haraj, la haraj, sallallahu alaihi wasallam. A ce kun ga nassin ayan nan, wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunan ku hatta ya bulugha al-hadi mahilla, ma'ana ala wajhi al-istihbab ne ba wujub ba ne ba, har sai hadaya ta je wurin yankanta. Faman kana minkum maridan aw bihi adam min rasihi, watan hadaya kenan ga wanda ya je yayi niyyar tamattu'i, dama zai yi hadaya. Hadaya kuma abin da ya sauƙaƙa tun daga rago ɗaya har zuwa rago 10, tun daga raƙumi ɗaya har zuwa 10 har zuwa 100. Manzo Allah da ya aikin haji da yake ya fi kowa kyauta, raƙumi 100 ya yanka, 60 duk ya yanka da kansa, 40 nan aka karasa a madadin kansa da iyalinsa. Wani attajiri ne ya taɓa zuwa aikin haji yanka raƙumi 100? Wane ne ya zo yanka raƙumi 100? Sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce ya fi kowa kyauta sallallahu alaihi wasallam. Yana kyauta kyautar da mutumin da baya jin tsoron fatara, baya jin tsoron talauci, sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba raƙumi 100 ba ƙaramin aiki ba ne ba. Haka manzon Allah ya da su yayi hadaya da su a aikin haji. Mu ko rago guda da kyar, inda an yi izini mutum biyu su yanka rago ɗaya, ina jin damar riƙa haɗa kuɗi muna yanka rago ɗaya. To amma ba a yi wannan izinin ba, kowa in rago ɗaya ne to kai kaɗai za ka yanka shi. Fa saboda an ce fa mastaysara, abin da ya sauƙi min alhadi, ma'ana ya sauƙi ba wai abin da ya zama ɗan kaɗan ba, a abin da kai in kayi mai sauƙi ne a wurinka baka wahalar da kanka ba, to shine abin da ake nufi. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya, aw bihi azam min ra'sihi, ko ya kasance akwai wani abu mai cutarwa a kansa, fa fidyatun min siyam, to sai yayi fidiya ta hanyar yin azumi, aw sadaqatin, ko ta hanyar yin sadaka, aw nusuk, ko ta hanyar yin yanka. Kun fahimci wannan da kyau? Mutum da ya je aikin haji, lokacin da zaka je aikin haji ko umara akwai abin da ake kira mahazuratul ihram. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka sanya turare ba. Daga cikin mahazuratul ihram kai namiji ba za ka sa ɗinkakkun kaya irin wannan ba, da ka je miƙati ka cire su kenan har sai ka gama. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka rufe kanka ba, ko da hula ko da wani abin da zai rufe kanka ɗinkakke.
Sa akan ka rufe shi bai halatta ba, sai dai lema da zaka sa wannan babu laifi. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka yanke farce ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka yanke wani abin nan a jikinka ba, daga cikin gashi a jikinka ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka sadu da iyalinka ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka nemi auren wata ba, ka ce za ka yi zawarci ga kuma kana aikin haji ko umara, sai ka bari sai an gama. Ba za a daura ma aure ba, ko kai kana can a nan garin a daura maka aure, sai ka gama. Duk wannan suna cikin mahzuratul ihram. To kaga ba za ka yi aski ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza. To kai kuma ga gashi a kanka, gashi ka ɗauki niyya ta aikin haji ko umara, sai ya kasance kana da amosani, dole sai an aske kanka. Ko mutum yana da kwarkwata aka, dole sai an aske kansa. Ko mutum yana da wata matsala a kansa wanda sai an aske gashi a kansa, kaga ya samu kansa cikin matsala. Shine fa man kana minkum maridan, wanda ya kasance cikin ku mara lafiya, aw bihi azan, ko yana da wani abu min ra'sihi a kansa, ya bukaci ya yi aski saboda wannan abin, to in yayi aski ɗin nan ya zubar da gashi a jikinsa, fa fidyatun min siyam, dole yayi fidiya min siyamin, fidiyan nan ta azumi, aw sadaqatin ko sadaka, aw nusuk ko yanka. Mu leka hadisin manzon Allah da Ka'ab bin Ujra. Manzon Allah ya tsaya a Mina, sai ga Ka'ab ibn Ujra wa ra'suhu yatahafatu qamalan, kansa saboda kwana da kwanaki ga zafi ga ƙarancin ruwa, farkwata har tana faɗowa da kansa. Fa qala, sai manzon Allah ce ayu'zika hawamuka, farkwata ta dame ka Ka'ab bin Ujra? Qultu na'am, nace wallahi manzon Allah farkwata ta dame ni. Qala, sai manzon Allah ce fa halik ra'sa, sai ka aske kanka mana. An gane ku? Qala Ka'ab bin Ujra ce fa fi nazalat hadhihi al-aya, dan ni wannan ayar ta sauka, fa man kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Allah sarki, da aka ce kwarkwata akan sa kowa sai jiya zai bar kwarkwata akan sa, a ce falalar a saukar da aya dan saboda shi, ba da wannan kwarkwatan ba akan sa da sai Allah ya kaddara saboda shi aka saukar da wannan aya. Gashi kuma har yana alfahari, baya jin kunyar ya ce kwarkwata sai akan sa, tunda zai ce ayar dan ni ta sauka, ce saboda ni aka saukar da wannan aya. Fa qala li rasulullahi, sai manzon Allah ya ce da ni sum salasata ayyamin, je kai azumin kwana uku, aw tasaddaq bi izqin baina sittati masakina, ko ka samu dabino ka ciyar da miskinai shida, aw insik ma tayassara, ko ka je ka yanka abin da ya sauka na dabba. Shine fa fidatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin mahazuratul ihram, abin da zai yi kenan. Idan ka shafa turare da mantuwa, abin da za ka yi kenan, sai ka je ko dai ka yi azumi na kwana uku, ko ka ciyar da miskini shida, ko ka yanka dabba. Waɗannan zaɓi aka baka, duk idan kai ɗaya daga ciki ya wadatar. Idan mutum ya aske gashin jikinsa, abin da zai kenan. Idan mutum ya shafa turare, abin da zai kenan. Idan mutum ya sa hula a kansa, abin da zai kenan. Idan ya yi kowanne cikin mahazuratul ihram. Waɗansu malamai suka ce lallai hadisin Ka'ab bin Ujra hujja ce kan cewa in an aske kai to lallai a yi fidiya ta hanyar yin azumin kwana uku, ko ciyar da miskini shida, ko mutum ya yanka dabba. Amma sauran mahazuratul ihram, shafa turare misali ga wanda ya shafa turare, rufe kai, sanya tufafi ɗinkakke, dukkan waɗannan idan mutum ya yi ya laifi. Amma mu ba za mu iya cewa ya yi fidiya ba, tunda nassi bai zo a kansu ba. Nassi ya zo ne kaɗai kan wanda ya aske gashi. Da mai shafa turare da mai kaza da mai kaza ba nassi a kansu. Da haka waɗansu malaman sun yi kiyasin waɗancan ne akan wancan, suka ce haza mahzurun wa haza mahzurun, ma sabata fi hadha al-mahzuri sabata fi baqiyati al-mahazir ko fi baqiyati al-mahzurat. Abin da ya tabbata na hukunci kan wannan mahzur din guda ɗaya sai a sashi akan dukkan sauran mahzurat al-ihram. Waɗansu suka ce a'a, mu muna tare da nassi kalala, abin da nassi yake shi kenan, wanda nassi bai ce ba yayi laifi, yayi istighfari Allah ya ce masa, amma ka ce sai yayi fidiya ba haka waɗansu malamai suka faɗa. Ina fatan kun fahimta. A'a, ni yanzu na daina yin tarjihi, idan na yi kaza za a ce Ja'far ya ce kaza ko, amma waɗansu malamai sun ce wancan, waɗansu malamai sun ce wancan, kuma da akwai su a littafi, ko ba haka ba? Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, zai yi fidiya ta hanyar yin azumi ko kuma sadaka, aw nusuk ko kuma yanka. Wannan shine abin da zai yi fidiya kenan. Fa iza amintum, an koma kan fa in uhsirtum a dazu, fa mastaysara min alhadi. To fa iza amintum, in ko kun amintu hanya lafiya kalau ba a tare ku ba, faman tamatta'a bil umrati ila alhajji, dukkan wanda ya tamattu'i ta hanyar yin umara a cikin kwanakin aikin haji, fa mastaysara min alhadi, to lalle sai ya yanka hadaya.
Ma'ana dukan wanda ya aikin hajjin da ake kira tamattu'i to zai yanka hadaya. Aikin hajjin da ake kira tamattu'i shi ne ka ɗauki niyyar umara bayan ka je miƙati a kwanakin aikin hajji. Da ka je ka yi tsawafi, ka yi sa'ayi, sai ka yi saisaye, sai ka cire kayan ihramin ka sa kayan gida. Shikenan kana jira ranar 8 ga wata yawmu tarwiya, sannan sai ka kulla niyyar aikin hajji daga masaukin ka inda kake. To ka yi tamattu'i. Abinda ake nufi da tamattu'i, da kai umara sai ka cire wannan, sai ka amfana da sauran kwanakin ka na zama a Makka wajen sa kayan gida. Duk abin da aka ce da kar kai yanzu ya halatta kai, tun daga sa kayan ɗinkakku da sanya turare da yin aski da ɗaura aure da neman auren, ko in ka je da iyalin ka ma da saduwa da iyali, duk yanzu ya halatta akan ka. Ba ka yi tamattu'i kenan ba? To tunda ka yi tamattu'i sai kai hadaya. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Faman lam yajid, wanda ya tamattu'i din amma bai samu abin da zai yi hadaya ba fa, saboda guzurinsa zai kare. In ya ce zai sa rago ya hadaya, guzuri zai kare. To kuma gashi yayi tamattu'i, dole sai yayi hadaya. To a madadin hadaya tunda bai da abin yi, fa siyamu salasati ayyamin fil Hajj, to sai ya kwanaki guda 3 a wannan lokaci na aikin haji. Wa sab'atin idza raja'tum, azumi guda 7 kuma idan kun dawo gida. Sai Allah ce tilka asharatun kamila, waɗancan guda 10 kenan cikakku. In banda bayani na Ubangiji da ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, duk inda aka ce uku aka ce bakwai, ai kowa ya san me ake nufi. Amma tare da haka sai Allah ce tilka asharatun kamila, 10 kenan cikakku ba ƙari ba rage. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Haka wannan hukuncin na cewa in kayi tamattu'i kayi hadaya, in baka sami ikon hadaya ba yi azumi 3 a can, in ka dawo gida kai 7. Wannan fa ga wanda iyalinsa ba sa cikin hurumin Makka. Idan mutum dan Makka ne yana cikin hurumin Makka, to ko da yayi tamattu'i babu hadaya a kansa. Amma wanda yake ba ko ba dan Makka ba, to ya zo yayi tamattu'i sai yayi hadaya, ko yayi hadaya ko yayi azumi in bai da ikon hadaya. Shine zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil harami. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah, wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani cewa lalle Allah madaukakin sarki shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa. Kafin mu rufe gaba ɗaya, takardar da kuke a gani na a wuri na wani magani ne wanda yanzu haka ake sayar da shi a kasuwanni. Sunansa kamar yadda yake a rubuta nan Diaclox, kamar Ampiclox ne, dan uwan Ampiclox. Ana sayarwa da mutane shi a matsayin Ampiclox na kamfanin Dynamic. To abin bakin ciki shine kawo guda ɗaya nan da muka balla da muka buɗe sai ya kasance garin fulawa ne a ciki. Garin fulawa ne a ciki, ba hakikanin ƙwayar magani ta Ampiclox ba. Ga ta nan gurin kowa na kallon ta, garin fulawa ne. Ana sayarwa da mutane shi naira 70-70. Ampiclox wanda yake na gaske din ana sayar da shi 250 zuwa 300, har ma akwai na 500 na Nitam, na kamfanin Nitam. Bitam ko Bitam ka nake so in ce ba. Aha, ana sayar da shi a naira 500 na gaske din, wanda bai kai shi ba mai daraja ta biyu ana sayar da shi a 250 ko 300, amma ana sayarwa da mutane 70 ko 80. Gashi fulawa ce a ciki, ga dai guda ɗaya na zazzage a gaban ku. Yanzu a nan nauyin da ke kan wannan shine ina hukumomin da abin ya shafa, masu kemis kemis, babu wata hukuma da ke ƙarƙashin gwamnatin jiha da za ta bi kadunsu ta ga me suke sayarwa? To ina wannan hukumar? Ta tabbatar Allah zai tambaye ta ranar tashin kiyama. Kwamishinan ma'aikatar, famanan sakatare na ma'aikatar, ma'aikata na wannan unit din da su ya kamata su bi diddigi na kemis kemis daga magungunan da ake sayarwa, ko masu kyau ko marasa kyau, ko waɗanda gaba ɗaya sun riga sun yi expire ana sayarwa da mutane, wajibin su ne su je su bincika su gani. Abokanan adawar mu za su je su kunso daga kudancin ƙasar nan su zo su rinka karɓan kuɗin mu su cutar da mu. Ma'ana mu hatta kemis kemis na sayar da magani ba ma iya yi. Yanzu a nan kemis kemis na musulmi idan ka ɗauki lamisawa sai kuma suwa, sai yan kaɗan. Ma'ana mu yi wannan ma mu sayarwa da ƴan uwanmu abin da ba zai cuce su ba za mu iya yi ba, sai mu ƙyale ana cutar mutanen mu. Da haka dan Allah ya kamata a ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah. Muna kira ga ma'aikata na wannan ma'aikata su ji tsoron Allah. Kwamishinan wannan ma'aikata ya ji tsoron Allah. Su zagaya su bi masu sayar da magunguna, su ga cewa ina ake sayar da latattun magunguna ga mutanenmu. In ba haka ba nawa ake kashe mana cikin mutanenmu? Yanzu dan Allah za su je su sayar da.
Da wannan a jihohinsu, a garurukansu, amma tunda mu ba mu san ciwon kanmu ba, sai su zo mu ba su hayar gidajenmu, kuma su sayar mana da magani da banza, mu ɗauki kuɗi mu bayar, kuma su kashe mu, su kashe mu, mu biya kuɗin kisan mu. Wallahi dukkan wanda abin ya shafa in bai magana ba sai ya zama abin tambaya gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan abu na biyu na ƙarshe, dan Allah masu zuwa karatu ku ji tsoron Allah. Yan sanda suna kuka da mutane cewa idan an tashi, musamman a daidai can wajen da ake bayar da hannu kusa da gidan commissioner of police, a junction ɗinsa na daidai inda zaka hayo Dambuwar, mutane da dama idan ana sayar da su ba sa tsayawa. Wannan bai dace da ladabi na musulunci ba, bai dace da yanayin da ya kamata ka samu kanka a ciki ba kai musulmi a cikin watan Ramadana, kuma bai dace da yanayi na mutumin da ya zo ya saurari karatun Alkur'ani da hadisi ba. Da haka dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tafi cikin tsari. Yanzu nan gurin idan mutum ya haƙuri minti 15 sai ka nemi kowa ka rasa, kamar ba a taɓa taruwa a nan ba. Amma rashin haƙuri sai kawo wannan ya ture wannan, wannan ya tunkuɗe wancan, wancan ya fushi da wancan, har a je yan sanda ko masu bayar da hannu a traffic suna dakatar da mutane a tsayawa. Wannan kuskure ne. Da haka dan Allah mu ji tsoron Allah, kuma duk wanda ya ga waɗansu sun karya doka ya ce musu wani ka ji tsoron Allah, wani ku kiyaye doka. Ubangiji ta Allah ya fi mana kurakuran mu, ya mana gafara kuma ya ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.